Muka hana shigo da ƙwayar, muka hana sai da ƙwayar, muka tabbatar yaran mu an ba su aikin yi. Haka muka fita muka bar Kano shekara ta 2015, amma yanzu gashi nan ba a taɓa yin dabanci, tunda mu a gurinmu shi kansa gwamnan ɗan daba ne. Tunda halin ka dama ai zaka gan shi ne a gurin mutanen da kake mu'amala da shi. Duk wannan abubuwa ne wanda Allah ya taimake mu.
Amma Your Excellency, kamar Gwamna Ganduje da kuke zargin wannan abin da kuke faɗa masa, wasu suna cewa to ai ɗalibinku ne, ya za ku gaya masa wannan kalma?
Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya ba, abin da ya koya. Dama dai Allah ne ya kawo kaddara ake tare da shi, kuma Allah ya bashi wata irin zuciya ta abin da yake zuciyarsa abin daban, abin da yake faɗa da baki daban.
Akwai kuma masu zargin cewa to ai wani dalili ma da suke ganin kamar ba ku je kotu ba shine ana ganin kun tallafa wuraren kacincina ƙuri'u har Bola Tinubu ya samu ya kai ga gaci, suna ganin to ai shikenan magana ta ƙare, shi yasa aka ji kun yi shiru.
Asu suka kucincina mana ƙuri'a. Ai ƙuri'an mai suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da take irin ta yau, haka kurin suka tsaya dole sai sun ci zaɓe.
Shi zababben shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan adawa waɗanda suka yi takara da shi cewa su zo a haɗa hannu domin cicciɓa Najeriya. Idan aka yi muku tayin mukami a ɓangaren ku, za ku karɓa?
Wannan jam'iyya ce za ta duba, ni ɗan takara ne kawai a cikin jam'iyya, duk da kuma dai ni ne leader. Amma dai mu abin da muka sani shine muna nan a cikin jam'iyyar mu ta NNPP.
Ya kuke kallon irin mutanen da bayan da kuka ci gwamna a jihar Kano suke dawo jam'iyyar ku, kamar irin Naburaska da sauransu?
Ai dama can mutanen mu ne ai. Shi ma namu ne. Amma fitsari kafarsa yi. Waɗansu da yawa irin su Naburaskan da sauransu, waɗansu ka san yadda suke, suna so gwamnati ta samu taimako. Wasu ma mu muka ce ku je ku bi su, domin muka kafa gwamnatin, ko ba kuɗin gidansu ba ne, gidansu ba ko kabo, haka suka fito ba kama ban da talauci suka zo suka samu wannan dama. Saboda haka muka ce ku bi su, ku je ku tafi, ku je ku ta yi. Da yawa sun dawo, da yawa kuma za su dawo. Kuma in Allah da wanda suka dawo da kyakkyawan niyya za mu riƙe su yadda yake za a ci gaba da aiki.
To kasancewar har yanzu jam'iyyar ku bata samu ta tafi kotu ba, bata bi sahun Labour Party da kuma PDP ba, wasu sun fara zargin kamar wannan tsohuwar magana da aka ga kun taɓa yi cewa idan ba ku ba sai Tinubu, suna cewa kamar ko watakila kun gamsu tunda da kuɗin ba ku samu nasara ba, Tinubun ya zo shikenan kun gamsu.
Ai haka suka yi ta yi. Da suka ce sai Tinubu, suka dawo suka ce sai Labour, Labour ta ta buge-buge, aka zo aka ce Atiku zan janye masa, haka aka yi ta zagawa, waɗansu na cewa a janye masa. Haka dai aka yi ta faɗa, ba inda ba a ce za mu janye mu bawa. Saboda haka wannan ba wani sabon abu ba ne. Mu muna nan a cikin jam'iyyar mu kuma muna tafiya, kuma muna fatan Allah ya kai mu guri na alheri wanda yake za mu samu dama mu gyara Najeriya.
Akwai kuma masu zargin cewa to ai wani dalili ma da suke ganin kamar ba ku je kotu ba shine ana ganin kun tallafa wuraren kacincina ƙuri'u har Bola Tinubu ya samu ya kai ga gaci, suna ganin to ai shikenan magana ta ƙare, shi yasa aka ji kun yi shiru.
Asu suka kucincina mana ƙuri'a. Ai ƙuri'an mai suka kucincina. Su sun san ba su cancanta ba, sun san ba su dace ba da Najeriya da take irin ta yau, haka kurin suka tsaya dole sai sun ci zaɓe. To kuma gashi nan abin da Allah ya yi, musamman waɗanda suka ta ɗaukan matakai sai mun bar jam'iyyar da muke ciki mun zo mun yi wani abu. To gashi nan abin da Allah ya yi, saboda haka ya kamata mai hankali ya zauna yi tunani, ya zauna yi nazari. Kuma muna ganin wannan jam'iyya tamu ta NNPP, duk da ba mu muka kafa gwamnati ba, amma kowa ya yarda cewar wannan jam'iyya ita ce jam'iyya ta yau, ita kuma ita ce jam'iyya ta gobe, musamman cikin yarda Allah.
To, Your Excellency, shi zababben shugaban ƙasa ya yi kira ga 'yan adawa waɗanda suka yi takara da shi cewa su zo a haɗa hannu domin cicciɓa Najeriya. Idan aka yi muku tayin mukami a ɓangaren ku, za ku karɓa?
Wannan jam'iyya ce za ta duba, ni ɗan takara ne kawai a cikin jam'iyya, duk da kuma dai ni ne leader. Amma dai mu abin da muka sani shine muna nan a cikin jam'iyyar mu ta NNPP, kuma in Allah ya yarda wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar da Najeriya musamman 'yan arewa suka yarda da ita. Kuma yanzu da muka samu waɗansu shekaru kimanin 4 na a zauna a yi nazari, Na tabbata a kudun ma mutane yanzu za su ci gaba da gane cewa mu ne ya dace a ce ƙasar nan an bamu a wannan lokacin domin gyaranta.
Idan da har za ka samu dama ku zauna da shi zababben shugaban ƙasa, idan aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, da me kake so a ce ya fara a cikin matsalolin da kake ganin ya kamata a magance su a Najeriya?
Na farko dai zalunce-zalunce. Saboda ba ƙasar da za ta ci gaba da zalunci. Zalunci na farko a yi maganinsa, abubuwan da suke faruwa a ma'aikatu, wuraren da suke faruwa, jami'an tsaro, abubuwan da suke faruwa wajen kotuna, abubuwan da suke faruwa a tsakanin ƙabilu da ƙabilu, tsakanin addini da addini. A samu a haɗa kan mutane tukuna, mutane ma su yadda cewar a'a, wannan ƙasar tasu za ta kare musu hakkinsu. Yanzu mu misali da aka kashe mana mutane mutum 16 a guri ɗaya, babu gaya babu dalili, domin dai su kawai 'yan siyasa ne kuma 'yan jam'iyyar NNPP. Kaga an ɓata mana rai. Haka 'ya'yansu da jikokinsu, haka iyalinsu, haka mutanen ƙwarai da suka ji labari cewar gashi. Domin duk wannan abubuwan da ake ta faruwa, kar baka ɗauka wai ka je ka kashe wane ko ka kashe wance shikenan an gama. Ai duk wannan su bandits nan da kake ji wanda suka shiga daji, har su wannan bandits ɗin ma da suke government houses, ai duk sakamakon rashin adalci ne da aka yi shi a baya Allah yake haifar da abubuwa ga sunan iri-iri. Saboda haka idan shugaba bai tsaya ya zo ya kawo gyara a zamantakewa na al'umma ba, ka ƙyale azzalumai suna ta yawo, dan kai gwamna ne kai, dan kai wani dan majalisa ne kai, wasu na gani ba wanda taɓa yin dan majalisa sai su, ko ba wanda taɓa yin gwamna sai su, gashi suna ta kwasa kayan mutane, suna ta zaluntar mutane, sun kashe ilimin matasanmu, sun kashe sana'o'i, mata sun shiga rigima da sauransu. Duk ba wanda ya damu. Sai a wayi gari an kashe mutum 16 kamar namun nan, wani garin ma sai ka ji an je an kashe mutum 50, 70, ba ruwansu. Abin da ya dame su kawai za su samu kujera. Yanzu aikin kujera ya taso, ai gashi nan sun fito da kuɗi. Amma wani aiki za a yi na a ba mutane ruwa, ko a ba da lafiya, ko a tafi ƙasa a kai su yara makarantu jami'o'i a Najeriya da ƙasashen waje, ba su da koko ba sai sun kwabo. Amma idan zaɓe ne ya taso, za ka rinka ganin naira tana fitowa tsohuwa da sabuwa, za ka rinka ganin daloli suna yawo, za ka rinka ganin suna kaiwa da kawowa, a kashe kuɗi a ɗebo 'yan daba wanda za su sassari mutane. Wannan shi muke so duk wani shugaban ƙasa na arziki idan ya zo ya yi. Haka muka yi a Kano shekara hudun nan ta fari da shekara ta huɗu ta biyu, ban bari ba sai da muka ga gabaki ɗaya babu wani ɗan daba wanda muka gada a jihar Kano, kuma dama mu ba mu da su. Aka sa su akan hanyoyi na arziki, aka kai su makarantu na ƙwaya wanda ake warkar da mutum, muka hana shigo da ƙwayar, muka hana sai da ƙwayar, muka tabbatar yaran mu an ba su aikin yi. Haka muka fita muka bar Kano shekara ta 2015, amma yanzu gashi nan ba a taɓa yin dabanci, tunda mu a gurinmu shi kansa gwamnan ɗan daba ne. Tunda halin ka dama ai zaka gan shi ne a gurin mutanen da kake mu'amala da shi. Duk wannan abubuwa ne wanda Allah ya taimake mu.
Amma Your Excellency, kamar Gwamna Ganduje da kuke zargin wannan abin da kuke faɗa masa, wasu suna cewa to ai ɗalibinku ne, ya za ku gaya masa wannan kalma?
Wannan ɗalibin banza ne, bai koyi komai ba, ba abin da ya iya, ba abin da ya koya. Dama dai Allah ne ya kawo kaddara ake tare da shi, kuma Allah ya bashi wata irin zuciya ta abin da yake zuciyarsa abin daban, abin da yake faɗa da baki daban.
To a ƙarshe, Your Excellency, ya kuke kallon irin mutanen da bayan da kuka ci gwamna a jihar Kano suke dawo jam'iyyar ku, kamar irin Naburaska da sauransu?
Ai dama can mutanenmu ne ai. Shi ma namu ne, amma fitsari kafarsa yi. Waɗansu da yawa irin su Naburaskan da sauransu, waɗansu ka san yadda suke, suna so gwamnati ta samu taimako. Wasu ma mu muka ce ku je ku bi su, domin muka kafa gwamnatin, ko ba kuɗin gidansu ba ne, gidansu ba ko kwabo, haka suka fito ba kama ban da talauci suka zo suka samu wannan dama. Saboda haka muka ce ku bi su, ku je ku tafi, ku je ku yi ta yi. Da yawa sun dawo, da yawa kuma za su dawo. Kuma in Allah da wanda suka dawo da kyakkyawan niyya za mu riƙe su yadda yake za a ci gaba da aiki. Dama duk magana ɗaya ne. Wane ne sabo a Government House a halin yanzu? Dama namu ne suke zaton kujerar ce in sun ci mulki, da yake kujera ce kawai shikenan za ka iya murƙushe komai, za ka murƙushe kowa. Kar ka manta wancan lokacin shekara ta 2015 zuwa da 19, shekara ta uku da rabi sun hana ni zuwa Kano.
Sun hada da 'yan sanda da jami'an tsaro, musamman 'yan SSS da suka hada baki, wanda yake a Kano suka zama kamar wani ɓangare ne nasu na Gandujiya. Wannan duka su suka jawo aka ta samun matsaloli. Amma dai yayin da ne niyya zuwa Kanan, tunda na san ni ba kowa ne wa laifi ba, sannan suke cewa kan je din, dariya nake musu, domin na san duk sanda ne niyyar zuwa Kano ce mun daɗi in je jihar Kano zan je, domin Kano da Abuja duk Najeriya ne, ba wani wanda yake bi na bashi, ni ma ko ba na bin kowa bashi. Saboda haka sai da ne shekara 3.5 suna ta ihu a waje. Zan je a wannan wata 6 muka yi tsari muka zubar da su, domin dama sun tsani mutane, mutane kuma sun tsane su. Yanzu wannan fashe-fashen akwatuna da suka yi da wani overvoting da suka yi, duk akwatunan mu ne ai. Ai duk su suka je suka shirya, sun san zaɓe tsakani da Allah jihar Kano ba su zaɓe su ba, kuma in Allah da har abada hayata hayata da su ce za a zaɓe su a jihar Kano. Wannan shine yasa suka shirya suka kawo 'yan daba, kowa ya gansu a jihar Kano. Wanda ma ba su gani ba su je ba 'yan Kano ba sun gani a social media da sauran gurare, inda suka ringa yawo suna fasa akwatuna, suna tura mutane marasa daraja, marasa mutunci, wanda inda a wata ƙasa ce duk wa'annan mutane sai an sa hotunansu a gurare na mutane marasa daraja don a rinka zuwa a gansu. Amma dai alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da mutanen jihar Kano sai godiya. Shekara ta 2019 ba su zaɓe shi ba, haka aka zo gwamnatoci musamman na ƙasa suka zo suka ɗora shi akan mutanen jihar Kano. Haka kuma yanzu gashi Allah taimake mu, duk wani fashe-fashen akwati sun yi, duk wani tsari na overvoting su ƙara ƙuri'a saboda a zo a yi inconclusive, duk sun yi. Amma duk da aka zo aka ɗora ta akan sikeli, ƙuri'a mu duk ta wuce wannan. Duk jihar Kano babu wata local government, babu wata ward, babu wani akwati da bamu da ƙarfi. Kuma free and fair zaɓe za a yi tsakani da Allah, in za a yi sau 1000, to wannan tsarin namu shi zai kai ga nasara. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma mun ba waɗanda suka karɓi wannan dama, mun ja kunnensu da su tsaya su jajirce inda muka tsaya, mu ware Kano, mu ba ta ƙarfi, a yi aikin da ya kamata. Kuma shi sa muke kira ga kowa da kowa da ya zo ya ba da haɗin kai.
Your Excellency, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode ƙwarai, na gode.